Yara za ki ga kina da yaro kuma yana fitsarin kwance. Shin fitsarin kwance iska ne ko kuma cuta ce? Zance mafi rinjaye da aka yi akai, an gano cewa mafi yawan yaran da ake cewa suna da fitsarin kwance ba iska ba ne, cuta ce ta cutar sanyi na yara. Mai yiwa yaronki yana da matsala na ciwon sanyi, amma shi yaron da yake da jinnu, aka ce na farko fitsarin kwance bai gwada yana da jinnu, sai dai in wasu alamomi ne wanda ya bayyana. Daga cikin alama mafi girma da ake ganewa yaro yana da jinnu shine a karanta masa Alƙur'ani wani abu ya bayyana. Na biyu kuma wasu ɗabi'unsa su canza da yadda kika san shi. To idan fitsarin kwance ana zargin akwai shaiɗani, shi kuma malamai suka ce waɗannan maganin ake haɗawa. Sai a samo hulba, sai a samo tsamiya, sai a samo ashih, sai a samo ganyen magarya, sai a haɗa soje ɗaya. Aka ce waɗannan dafa su ake yi kullum, sai ki dinga karanta masa Fatiha da Ayatul Kursiyu. To amma yaya adadin su ya kamata a haɗa? Adadi na farko dai, ganyen magarya kar ya wuce cokali 3, ta zarga da kar ya wuce cokali 1 saboda yana da ɗaci. Waɗannan su ake so a haɗa, sai kuma a samo tsamiya guda 4. Idan aka haɗa su sai a karanta waɗannan ayoyi: Fatiha, Ayatul Kursiyu, Amana Rasul, Quliya, Qul huwa, Falaki, Nasi. In aka karanta ana so ki ajiye shi, bayan kin dafa ki ajiye shi. Kullum ana so ki bashi sau 3 a wuni. Wasu malaman suka ce ko da wannan ma aljani ne ya sanya wa mace cuta a mahaifa, an je an yi ruƙuya da asibiti an gane lafiya, amma ana tunanin akwai cutar da yake alaka da aljani a cikinta wanda ta kasa ta daɗe bata haihu ba, suka ce in aka haɗa wannan da izinin Allah.